Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. A labaran sirrin namu na yau za ku ji cewa rikici tsakanin Isra'ila da Lebanon ya dawo, wanda a baya an yi tunanin ya wuce. Isra'ila ta kai hare-hare a kudancin Lebanon bayan harbo rokoki daga Lebanon zuwa Isra'ila, wanda ya zama mafi muni tun bayan tsagaita buɗe wuta a watan Nuwamba. Mai sauraro, hare-haren sun shafi wuraren da ke da alaƙa da Hezbollah, ko da yake dai ƙungiyar ta musanta hannu tare da jaddada bibiyar ta ga yarjejeniyar tsagaita wutan. Sai dai fa a cewar majiyar lafiya ta Lebanon, mutane bakwai ne suka mutu, ciki har da yaro, yayin da 40 suka jikkata. Hari na biyu da Isra'ila ta kai fa ya nufi cibiyoyin umarni da wuraren ajiye makamai ne. Wannan rikicin ya kawo cikas ga yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka, Faransa suka jagoranta. Mai sauraro, haka zalika wacce ta kawo ƙarshen rikicin shekara guda tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wato yarjejeniyar. Yanzu akwai fargabar sake ɓarkewar rikici a yankin. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya, da kuma kawo muku dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulmai a kodayaushe. Tashar ku, tashar Islam and Muslim, taku ce.